Tarihin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. Sanannen malamin addinin Islama ne, gawurtaccen limami, mashahurin malamin jami'a. Ibrahim Ahmad Maqari, asalin kakanninsa sun rayu a yankin Al-Maghrib Al-Arabi, daga nan suka yi ƙaura zuwa yankin Borno, suka ƙara tasowa zuwa ƙasar Zaria, inda anan aka haifi mahaifinsa kuma fitaccen malamin addinin Islama, wato Malam Ahmad Maqari. Al'adar ƙaura daga gari zuwa gari sananniyar al'adar Bahaushe ce a tarihinsa. An haifi malamin a ƙasar Zaria da ke cikin jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, ranar 15 ɗin watan Satumbar shekara ta 1976. Mahaifinsa ƙwararren malami ne da yake koyarwa a fagen addinin Musulunci. Ya yi koyarwarsa a garin Katsina tun kafin ta zama jiha mai zaman kanta. Wannan ya sa rayuwarsa ta farko ta kasance tsakanin Zaria da Katsina, har zuwa shekarar 1987 da zamansu ya tabbata a Zaria. Gidansu ya zama alƙiblar ilimi da ɗalibai ke dodon zuwa, kamar yadda su ma 'yan gidan suka karkata ga abin da suka gada iyaye da kakanni. Kamar yadda ya yi karatun fannonin ilimi a wajen mahaifinsa, haka ya karanci wasu fannonin daga mahaifiyarsa. In ana gadon tsiya, to ko ana gadon arziki, to shi ma ilimi ana iya cewa ana gadonsa. Domin mahaifin malamin da mahaifiyarsa malamai ne. Haka baffansa Umar Ibrahim ma babban malami ne kuma ƙwararren mawaƙi. Kakansa ma Shehu Umar Alwali Zaria fitaccen malamin addini ne. Don haka ba mamaki idan Profesa Makari ya fito daga wannan tsatso na ilimi ya zama abin da ya zama. Shehin malamin mabiyin tafarkin ɗariƙun sufaye ne wanda yake dangantuwa zuwa ɗariƙar Tijaniya ta Abul Abbasi Sheikh Ahmadu Tijani, kamar yadda alƙalaminsa ya nuna a wurare da yawa na kundin waƙoƙinsa na Larabci mai suna Kulasatul Ishiriniyat. Duk da salon koyarwar tasa ya fi karkata ga yunƙurin haɗa kan musulmai ba tare da ra'ayin riƙau ba. Tare da lazumtar ilimi da ya yi a gidansu, malamin ya yi karatu a hannun manyan malamai kamar su ƙanin mahaifinsa da yake ƙwararren malami a jami'ar Bayero. Kuma ya yi karatu a hannun Malam Tanimu Kusfa da Malam Bala mai kuɗin fita da kuma Malam Sheikh Muhammadu Amin Abdullahi. Duk da wasu gidajen da suka shahara da ilimin addini sukan yi baya-baya wajen kai yayansu makarantun zamani wato boko. Amma liman ya taso a gidan da yake tafiya bisa ilimin addini da tsarin ilimin zamani. Wannan yasa aka sa shi a makarantar primary. Bayan ya kammala wannan makaranta kuma sai ya ci gaba zuwa makarantar Kufaina Secondary School da ke cikin jihar Kaduna. A nan ne ya yi karatun ƙaramar makarantar secondary wato Junior Secondary School. Sannan aka dawo da shi sananniyar makarantar harshen Larabci da ke garin Zaria ta Jama'atu, inda ya sake yin karatu a matakin ƙaramar sakandare har ya kammala a shekara ta 1993, wato 1993. Sannan malamin ya samu damar tafiya ƙasar Masar wato Egypt don ƙaro karatu lokacin da aka yi sa'ar yi masa jarabawa auna fahimta domin sa shi ajin da ya dace da shi, sai ya lashe jarabawa gabaki ɗaya. A nan ne aka kai shi ajin ƙarshe a babbar sakandare wato senior 3. Daga nan kuma ya wuce zuwa jami'ar Azhar, daɗaɗɗiyar jami'a mai tarihi a duniyar musulunci sama da shekara 1000 da kafata, inda malamin ya karatu a tsangayar harshen Larabci wato College of Arabic Language har ya kammala a shekara ta 1999. Malamin ya sauka ƙasar Masar a sa'a, domin a shekarar zuwan sani mashahurin malamin nan Sheikh Sharif Ibrahim Sale Maiduguri Al-Husaini ya buɗe gida da zawiya da makaranta, wadda Sheikh Makari ya zama ɗaya daga cikin haziƙan ɗalibanta. Ya tare a cikin ta bakin rai bakin fama. A nan ne kuma ya ƙara samun madadin sufanci da ilimi. Abu na biyu da ya daɗa masa jin daɗin ƙasar Masar shine riskar dandazon ɗaliban mahaifinsa da ya tura su ƙasar Masar karatu, waɗanda suka ɗauki Sheikh Makari a matsayin ɗan lele. A fagen jajircewa kuwa, tun yana Najeriya kafin ya tafi Masar ya ɗauki karatu ci da shansa.
Ɗakin karatun mahaifinsa library ne ɗakin kwanansa. Littattafai ne abokan rayuwarsa. Shi yasa da ya sauka a Masar sai ya ɗora daga inda ya tsaya. In ya shiga ɗakin karatu tun daga lokacin buɗewa sai lokacin rufewa, wato 7 na safe zuwa 7 na dare. Inda babban malamin ya handime littattafan ilimi da ke cikin library da yake cikin hostel ɗinsu, wato ɗakin kwanan ɗalibai. Har yake cewa babu littafin da bai karanta ba. Duk kuwa da cewa dubunnan littattafai ne, wasu ya biya su gaba ɗaya, wasu kuma ya biya sashinsu. Bayan dawowarsa da ƙasar Masar, babban malamin ya ci gaba da karatu a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ABU Zaria, don samun digiri na biyu, ya kuma kammala a shekara ta 2005. Duk da haka malamin bai haƙura ba, sai ya dawo birnin Kano ya ɗora a sashen koyar da Larabci na jami'ar Bayero, Bayero University Kano, don karatun samun shaidar digirin digirgir, wato PhD. Kuma hazaƙarsa da ƙoƙarinsa suka ba shi damar kammalawa cikin shekaru 2 kacal a shekara ta 2009. Bayan haka babban malamin ya yi aikin gwamnati na koyarwa a wurare da dama. Daga ciki akwai kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke Zaria, Federal College of Education Zaria. Kamar yadda ya koyar da Larabci a ƙauyen Larabci na Najeriya, Nigerian Arabic Language Village, da ke Ingala ta yankin Maidugurin jihar Borno. Sannan malamin ya karantar a jami'ar jihar Kaduna, Kaduna State University. Ba da bayan haka ya karantar a jami'ar Bayero da ke Kano, har ya dinga samun ci gaba a matakin aiki har zuwa Associate Professor. A ƙarshe ma ƙoƙari da hazaƙarsa suka yi masa jagora zuwa matakin shehin malamin jami'a a fannin Larabci, wato Arabic Professor. Sannan ya riƙe muƙamin mataimakin limamin babban masallacin Najeriya, Central Mosque. A yanzu haka kuma shi ne yake a madadin babban limamin masallacin. Bugu da ƙari, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari malami ne mai zalaka da kaifin harshe da san hidimtawa al'umma tun tasowarsa. Shi yasa ya samar da majalisan karantar da ilimai. Muhimmai daga ciki majalisin karantar da hadisi. Sannan akwai majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma na watan azumin Ramadana da yake a babban masallacin ƙasa. Sannan malamin ya sadaukar da kansa wajen halartar tarurrukan munasabobin addini da gabatar da shirye-shirye a kafafen yaɗa labarai, kamar tashar tauraron ɗan adam ta Alminhaj da take da alaƙa da shehin. Wani ɓangare mai muhimmanci da shehin malamin ya ba ƙarfi shine rubuce-rubuce littattafai. Duk da mafiya yawan littattafan ya yi su ne da harshen Larabci, amma ana ganin limamin ya yi rubutu masu yawa a fagen hadisi da tasawuf, wato sufanci, falsafa, philosophy, da adabi, wato literature. Zuwa yanzu babban malamin yana nan yana raye cikin ƙoshin lafiya cikin hidimtawa addinin Musulunci. Allah ya daɗa masa tsawon kwana.